Wadda ka je ka duba duk bidiyoyin da ake a yau da suna addini, za ka samu cewa sun maye gurbin wasu sunnoni na manzo Allah. Ka gani? Ba haka ba? Yanzu idan ka ɗauko bid'ar salati, wasu sai suka ƙirƙiro wata salati sai ta maye gurbin ta manzo Allah. Idan ka ɗauki salatul fatih, ba wai salatul fatih a karan kan lafazinta matsala ba ne. A lafazinta ba wata matsala, tunda ba su kan annaba a ciki. Ko? Addu'a ce ma hasali gawa ga annabi ko? To amma idan ka ɗauki salatul fatih da salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka samu cewa mai yawan salamayin salatul fatih ya jiya mawa salatin annabi baya. To kaga ta maye gurbin wa salatin annabi. Domin shi wannan lafazin ta salatul fatih ba daga annabi take ba, daga wani malami ne. Shi kuma wannan salatul Ibrahimiyya don wanda ita ce mafi girman salati, mafi fallan salati, kai tsaye daga bakin waye? Daga bakin manzo Allah. Saboda lokacin da wacce aya ta sauka cikin suratul Ahzab, Allah da yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima ko? Allah da mala'ikunsa suna ma annabi salati, ya kuma su imani ku yi ma annabi salati. Sai sahabbai suka ce ya rasulullah, mun san yadda za mu yi maka sallama, amma ba mu san yadda za mu yi maka salati ba. Sai annabi ya ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala har ƙarshe salatul Ibrahimiyya. Yanzu kaga wannan lafazin daga wa yake? Daga annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai zama waɗanda suka kirkiro bid'a salati har ma gani suke koda kana wannan in baka salatul fatihi maki manzo Allah ne kai. Ba haka ba ne? In dai baka yi kai makiyin annabi ne, koda kana wancan salatin. Su kuma koda kana wancan salatin, koda baka ta annabi, to kai masoyin annabi ne. To ya abin ya zama haka? To kaga ya zama tilka izan kisbatun diza kenan. Ya zai abin da ya fito daga bakin manzo Allah, lafazinsa da waye, kuma wanta ta fito daga bakin manzo Allah ba da fi ta manzon Allah falala. Domin ka da falalar salatul Ibrahimiyya da falalar salatul fati kwata-kwata ma ko kamun kafa babu, ta fita annabi falala, ta fita annabi falala. Domin har a wani ƙaulin nasu da iddi'ain nasu tana ninkawa ninkin ba ninkin saukan Qur'ani so 6,000. Falalanta daidai yake da wanda ya sauke alkur'ani so nawa. Idan ka ɗauko salat zikiri, akwai da annabi ya zikiri da wurdodi ko? To sai a zo da wasu wurdodi wanda za a raba ka da ta manzo Allah. Duk in ka kama wannan sai ka raba ta annabi. Yanzu misali bayan sallan farilla da muke yi, ko ba sallah biyar muke a rana ba, sallah biyar muke yi. To duk bayan sallah biyar ba akwai zikiri ko babu? Akwai zikiri ko? Annabi ya ce idan kun yi da sallah, domin Allah da kansa yake cewa fa iza farakta fansab wa ila rabbika fargab. Idan ka yi da sallah ka tsaya a wajen, sannan kai kwaɗayi zuwa ga Ubangijinka. Annabi ya ce duk wanda ya yi da sallah bayan kula auzai da ke karanta sai me? Sai subhanallah 30 da nawa nawa? Uku uku. To sai wasu suka zo idan ayi da sallah sai limai ya ce to sama salati 10 ga annabi. Ba haka ba ne? Kul huwallahu kafa uku, alam nashara kafa daidai, waye li ilafi laqad ja'akum. Yanzu kaga an ya kawo nashi, duk wanda zai wannan yanzu ba zai wancan ba. Haka ne? Kuma waccan da wancan ita ce mai lasisin dan annabi ne ya ce ku yi, kuma ya kawo falala ce duk mai yin ta gafara ce wajen Allah. Sai wanda ya zo da wannan ya ce ku yi wannan, kaga duk sai suka ɗauka cewa abinda suka karanta da mabiyansu duk wanda bai wannan ɗin baya addu'a. To tunda an ce fa iza farakta fansab, ai bai ce fansabu ba, sai ce fansab tunda mufrad ne. Wa ila rabbika fargab, kai kadai aka ce kai kayanka. To sai aka raba ka da wancan, sai aka ce kai wannan da sayatul kursi da sauransu. Shi yasa shine abin da malai yake nufi, babu wani bid'a da za a kirkiro sai an rasa sunna a wajen, ta gudu ta bar wajen. Domin wannan bid'a za ta mai makwafin wa sunnar. Haka duka je ka duba bidiyoyin da ake yi, duka haka za ka zo ka tadda cewa asali akwai wata sunna a wajen.
To biɗa ce ta zo ta maye gurbin wajen. To fa akan wannan sai kai ta rigima da mutane, ku ta bala'i, ku ta bala'i, kuma su kafe cewa kai makiyin annabi ne. Kuma ba wata matsala bace da za a yi ta rigima a matsala ce ta dalili. To ta kan wannan sai ka zo ka samu mutum sai ya zaman awa guda yana ma raddi. Duka wannan bayanin na bai wuce minti 5 zuwa 7 ba. To wani da zai zo sai awa ɗaya yana raddin wannan magana. Kuma duka a awa 5, awa ɗayan da zai raddin magana ba zai kawo dalili ko ƙwaya ɗaya da zai rushe abin da aka faɗa ba, ko ya ƙareta abin da aka faɗa. To duka abin da malai yake nufi kenan, wanda in mun zo karatu a gaba zai kawo, zai fayyace jawabin. Malai sai ce fa haza huwa tariqus sahihul mustaqim. Wannan ita ce hanya ingantacciya mai kakkiya. Luzumul jama'a, ku lizimti jama'a, wa luzumus sunna, ku lizimci sunna, wa tarkul bid'i, mutane su bar biɗa. Qauluhu da inda ya ce wa kullu bid'atin dalala ko? To ku ja layi ana. Kowace biɗa fata ne, falaysa hunaka bid'atun hasana. Mala ya ce ba wata biɗa mai kyau, kama ya qulu ba'dhum, kuma yadda wasu daga cikin su suke fada. Bal bid'u kulluha dalala. Mala ya ce kowace irin biɗa bata ne bi nassi hadisin rasul sallallahu alaihi wasallam, saboda nassin hadisin annabi haisu kala, yayin da annabi ya ce fa inna kullu muhdathatin biɗa, kowace abu da yake bai da asali da addini ya ce biɗa ne, wa kullu bid'atin dalala, kowace biɗa bata ce. Wannan kalmar cewa kowace biɗa bata ce daga bakin waye fito? To wani sai zo ya ce maka akwai biɗa hasana, akwai biɗa manduba, akwai muharrama, akwai hasana, akwai sayyi'a, akwai a'a, duk wannan biɗa ce fa manduba. Wai akwai biɗa mai kyau, akwai biɗa mustahabbiya ma, akwai makaruhiya, akwai muharrama. To duk in ka ɗauko wannan, to yanzu dan Allah yanzu ya zami? To ai ka sa na rudani. Rudanin da ka sa na shine kai ka zo ka ce ma akwai biɗa hasana, akwai sayyi'a, akwai muharrama. Ni kuma ga annabi ya ce kowace biɗa a fata ne. Tsakanin ka da Allah wanne zan kama? Na kan koko ta annabi? Ka gani? Sai ka ban zaɓi. In ka ce taka, to sai mu ce to shi kuma annaba wani babu ka aje shi. Allah ya ji kan Sheikh Usman bin Fodio a cikin littafin sa ya suna Hikmatul Biɗa ya tafi akan wannan ra'ayi dai kuskure ne kuma cewa akwai biɗa hasana akwai sayya. Kun san me yasa suke cewa akwai biɗa? Wato ita wannan biɗa hasana duk salo ne na wayo dai, sai an shigo da wani abu. Saboda idan ka bar su cewa akwai biɗa hasana, to sai kirkiro biɗa sai ce to ai hasana ce, sai ce ai hasana ce. Kaga dai an gudu dai ba a tsira ba. Abinda dai annabi yake gudu da ya yanzu yana nan. Dan Fodi ya kasa bidiyo ya cikin littafinsa. A bisa fahimtarsa ba mu sani ba, a bai haɗu da wannan hadisin ba ne, ko ya haɗu ya ma hadisin wata irin fahimta ne wanda mu ba mu sani ba. Amma dai a cikin littafinsa ya wasu da Ikmalu Biɗa ya ce akwai biɗa hasana. Wannan na kawo ne saboda kawai ne ya zo ce ai Dan Fodiyo ya ce, sai mu ce to ai ba Dan Fodiyo aka yi ko mana ba. A yanzu tsaya sai ban maganan annabin kama ta Dan Fodiyo a nan. A kaga a nan wajen sai mu ce to Dan Fodiyo a nan wajen fahimtar sa ce, amma mu fahimta annabi za mu ɗauka. Daga nan sai mu nema masa gafaran wa? Gafara Allah. To wanda ya zo ya ce biɗa hasana, hatta wannan kaddiyar shekara wajen 2 zuwa 3 mun tattauna ta. Ina ji shekara 1 da ya wuce kusan 2 mun tattauna matsalar wasu da suke cewa dole a ƙaƙaba ma bid'an nan ba hasana. Sai muka ce to in dai takaman ku ku kirkiro ne ku ce biɗa hasana mun duba waye, to sai mu koma asalin littafin wanda kuke dogaro da shi a matsayin babban malamin ko kuma jigon tafiyar. Ba shine Shehu Ibrahim Inyass ba? To a cikin littafinsa Tabsiratul Anam fi annal ilma huwa al-imam mun karanta. A cikin littafinsa a babin da ya zo da jawabi game da abin da ya shafi bida'a, sai ce kowace bida'a bata ne. Ra'ayinsa kenan. Ya ce kowace bida'a bata ne. Kai da ya faɗa ma cewa kowace bida'a bata ne, sai ya tunanin cewa tunda ma dai akwai tunanin masu tunani kan cewa dalilin da ya suke sa suke cewa akwai bida'a hasana shine sai su kalli fankan nan su ce annabi ya sha fanka, to wannan ma bida'a ce, to amma hasana ce. Annabi ya sa hula irin naka zanna bukar, annabi ya sa agogo, Annabi yayi kaza, ko ba ita bace? To wayannan sai su tarkato su su ce duk wayannan biɗa ce, amma sai su ce me? Wai hasana. Wani ma sai kalle ka ya ce to wandan ka da ka dage annabi ya sa wando ne? Ko wai yanzu yana tambaya wai annabi ya sa wando ne? To da tsirara yake yawo? Shine abin tambaya. Sai ce annabi kwarjalle yasa, sai mu ce to al'adar Larabawa kenan. Domin kuma ai ba Larabawa ba ne. Wannan kuma in ka zo ɓangaren al'ada ne, mu kuma muna maganar menene? Addini ne. Ko kuwa? So kaga a nan idan ka duba wannan jawabin dole sai an zurfafa tunani. Wayannan abubuwan da suka zo zuwa matsayin abubuwa na zamani. Wani sai ce maka kyamara da kake ɗaukan karatu da ita annabi yayi. Annabi yayi live program a Facebook, yayi kaza yayi kaza. Sai mu ce duk wannan annabi bai yi ba. To amma ba addini ba ne. Mu kuma addini muke magana akai. Mu magana cewa annabi ya ce man ahadasa fi, sai ce fi me? Fi amrina. Cikin lamarin mu, bai ce cikin komai ba. Lamarin kuma mun gane addini ne. To kaga ashe addini ne ake magana ba abubuwan rayuwa ba. Tunda akwai abubuwan da sahabbai su yi rayuwa da su bayan wucewar manzo Allah wanda annabin bai san da su ba. Tabi'ai haka. To haka wayannan ba za ka kyasa ka ce musu biɗa hasana ba. Duk da akwai masu shigo da shi. Wannan kuma in ka zo ƙasashe sai ka zo a biɗa akwai luga, akwai musta wato istilahinta lugatan, akwai wato lugatan wastilahan. In ka ce biɗa lugatan to kaga ya zama kaman kirkiro abu kenan, wa ma kuntu bid'an min ar-rusuli. Ko kalmar kenan. Kamar idan ka ce salati, sallah asalinta addu'a ake nufi. Amma yanzu na ce ko hal sallaita, shin kayi sallah, tunaninka me zai zo? Sallah irin wannan ko? Magaraba isha. To amma a luga ta larabci in na ce hal sallaita ina nufin kayi addu'a? Shine magana. Tun daga aya ta ce walatu menene wani wasalli alaihim inna salataka sakanan lahum. Kai musu addu'a. Ka musu addu'a. Domin addu'a ka ta ka musu wato kwanciyar hankali. Ka kalmar sallah a nan tana ɗaukan me? Addu'a. Sannan kuma daga addini ya zo to sai yake ɗaukan mai sallah irin wannan. To ita ma haka bid'a abin da take ɗauka ƙago wani abu wanda asali babu shi sai ka zo ka kawo shi ka ce ga sabo. Amma wannan biɗa ce. Amma biɗa lugawiyya, lugatan kenan. Tunda kaga ba ita wani ya kirkiro ta ya kawo ta. Da sauran abubuwa makamancin wannan. To in ka zo a babin duniya wannan addini ba ruwan shi. To in ka zo ka ce a dole da ya mun shigo da shi mun ce eh dole biɗa ce, sai mun ce to shi sallah ai addini ne. Ha? A cikin sallah akwai mustahabbi, akwai mai makaruhi, akwai mai menene ake cewa? Akwai mandubi ko? Akwai farilla, akwai sunna ko? To shan fanka akwai sunna, akwai mustahabbi, akwai ai ka wannan ce babu fanka mustahabbi, babu fanka farilla. To ka gani wato lamarin sai an tsaya.